Abinda kake cewa, ya Allah, ka sallada maƙiyinmu gare mu wanda yake yana kallon aibobinmu, yana kallon al'auranmu, yana ganin mu shi da jama'arsa ta inda mu ba ma ganinsa. Allah, abin da yake so ya gani a cikin mu, Allah ka ɗebe masa.
Dole ne a wannan lokacin mata da maza, dole ne mu dage da ayyuka na takurawa shaiɗanu. Shaiɗanu sun yi yawa, maza da mata. Kuma me yasa shaiɗanun nan suka yi yawa? Mu ma shaiɗancin mu ne yayi yawa a wannan zamanin. Saboda haka idan ayyukan mala'iku yayi yawa a ban ƙasa, to sai mala'iku su yawaita a ban ƙasa, kuma sai mala'iku su aboce ka a duk inda kake, su zama su ne mafi yawa. To su kuma in suka yi zo guri, shaiɗanu sukan bar guri. So idan babu mala'iku da yawa a guri, to shaiɗanu ake ayyukan shaiɗanu, to kun zama abokan shaiɗanu, shaiɗanu so su zo su takura muku. To kowa dai ya riga ya san yadda rayuwar mu ta juya, ko ga TikTok ɗin nan kaɗai ya isa mu gane yadda shaiɗancin mu yayi yawa. Kuma ni ina magana ne da akan musulmi, mu al'ummar musulmi, ba wai wanda ba musulmi ba. Dama wanda ba musulmi ba ina ruwan Allah da shi? Nan ai shi aljannarsa ce, ita ce ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Shi ai dama wannan rayuwar ta duniya kawai ya sani, bai san wata rayuwar lahira ba. Da haka shi ba lallai Allah ya jarraba shi ba, ya masa jarraba dan yana wani holewa ko yana wani abu. Wasu suna yin compare su ce wai to duk saɓon da mu musulmi muke mun kai na wanda ƙasa kaza ake ko ƙasa kaza. To su wannan musulmi ne? Yawancin su wanda kake ba da misalin da su ai ba musulmi ba ne. Ina ruwan Allah da su? Dama nan ce duniyan su, nan ce aljannan su. Su kai ne kake sa ran akwai lahira kuma zaka akwai aljanna akwai wuta, kana so ka shiga aljanna. So kai ne idan zaka yi abu Allah zai jarraba ka, ya maka imtihani, saboda wani zubin ya wanke ka daga wata musiba ko wani bala'i da ka ɗebo wa kanka, wanda in aka barka ka je da shi lahira ba za ka sha ba. So a wannan lokacin shaiɗanu sun yawa saboda shaiɗanci yayi yawa. So dole ne mu tashi tsaye, muyi duk mai yiwuwa wajen harkar shaiɗan. Kai namiji, idan shaiɗan bai shiga ya sa ka kana yin surutu kana faɗuwa ba, to ya shigo, shaiɗanu sa shigo maka harkokinka, jinnu ɗin nan duk su hargitsa maka rayuwa, su hargitsa maka al'amura duka. Wanda amma ko da yaushe muna faɗa, komai dai yana gudanawa da ƙaddara ne. Ko da an yi hakan, sai abin ya haɗe da ƙaddararka sannan za su iya haifar da wani tasiri mai mara kyau a cikin rayuwarka. To ita kuma ƙaddara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana addu'a ce take juyar da ita. Ba abin da ke juyar da ƙaddara sai addu'a. To shi yasa ko da yaushe muke faɗakarwa cewa a tashi a yi addu'ar, ta yadda in abu ya zama muƙaddari ne, to kuma wata ƙaddarar ta juyar da wata ƙaddarar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan addu'ar idan kana yin ta zaka takura shaiɗanu in suna tare da kai. To su kuma ba su jure matsi, in suka ji matsi gaskiya kaucewa suke su barka. Shi yasa in suka ga za su ka matsa musu da wani abu, to duk hanyar da za su bi su hana ka yin wannan abun sai sun hana ka. Yaya ni wannan addu'a ina yin ta ciwon kai nake, kai in na yi ta sai in ji bacci, ai ni in na yi ta sai in ji zazzaɓi ya rufe ni, ai ni in zan yi wannan hayaƙin sai in ji kaina rabi yana ciwo, ai ni in zan shafa jikina da wannan tofin da na yi sai in ji duk jikina abu, ko in ji bayana ya riƙe, ko in ji kaza. Yawwa, to haka suke so, ya riƙe ka daina yi, haka suke so. To irin wannan kaga kana ganin, to ka riƙe wannan gaba. Ga addu'ar wannan, ka dinga karanta ta safe da yamma ƙafa uku uku. Za a same ta a WhatsApp channel. Allahumma innaka sallatta alaina aduwwan basiran bi'uyubina muttali'an ala auratina yarana huwa wa qabiluhu min haythu la narahum. Allahumma fa'ayyishu minna kama ayyastahu min rahmatika wa qannithu minna kama qannattahu min afwika wa ba'id bainana wa bainahu kama ba'adta bainahu wa baina jannatika innaka ala kulli shay'in qadir. Ƙafa uku da safe, ƙafa uku da abin da kake cewa, ya Allah, ka sallada maƙiyinmu gare mu wanda yake yana kallon aibobinmu, yana kallon al'auranmu, yana ganin mu shi da jama'arsa ta inda mu ba ma ganinsa. Allah, abin da yake so ya gani a cikin mu, Allah ka ɗebe masa ƙaunar ganin hakan kamar yadda ka ɗebe masa tsammani daga rahama, samun rahamarka.
Allah ka ɗebe masa tsammani daga cin nasara a kanmu kamar yadda ka ɗebe masa tsammani daga samun afuwarka. Allah ka nesanta tsakaninmu da shi kamar yadda ka nesanta tsakanin shi da aljannarka. Allah kai mai iko ne akan komai. Allah ya datar da mu. Assalam.